Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
So kamar yadda kuka kalla mun rubuta wannan bidiyon, kuma za mu kalla yadda ake amfani da nested if statement ne. Yadda ka ji kalmar nested, ana nesting ne ɗaya a cikin ɗaya. So bari mu fara: hash include iostream using namespace. So idan muka buɗe main function ɗinmu, so wannan program ɗin aikin da zai yi shi ne zai gwada mana nested if statement ne. So abin da zai yi a nested if statement ɗin shine multiplication table. Multiplication table. Ba sai zallan multiplication table bane ake amfani da nested if statement. Kawai ni dai zan yi amfani da multiplication table ne wajen gwada muku example, amma za ka yi amfani da shi wajen solving na complex problem. In dai ka bi mu a cikin channel ɗin nan, a hankali za ka kalli inda muke sa wani function a cikin wani, a yi nesting na wani abu a cikin wani. So abubuwa da yawa dai, tips na programming masu yawa. To bari mu fara. Abin da za mu yi shine muna so computer, wannan ba wani program mai yawa ba ne. Abin da muke so kawai computer shine muna so computer ya mana 1 times 1, 1 times 2, 1 times 3, 1 times 4, 1 times 5, haka zai ta yi har sai ya yi 1 times 5000. Sai ya zo yi 2 times 1, 2 times 2, 2 times 3, 2 times 4. Me nake faɗa ne? 2 times 1, 2 times 2, 2 times 3, 2 times 4, haka haka har sai ya yi 2 times 5000. Sai ya zo yi 3 times 1, 3 times 2, 3 times, har sai ya yi 3 times 5000. Haka zai yi ta yi har sai ya yi 5000 times 5000. Kun san dama normally akan yi a littafi, a bayan littafi a yi 1 times 1, 1 times 2, har sai an yi 12 times 12 a tsaya. To mu wannan za mu ɗauke shi ne daga 1 har 5000. So za mu wahalar da kwamfuta, bari mu gwada mu kalla. Farko idan za ka yi amfani da for loop wajen yin wannan aikin, abin da za ka fara yi, akwai for loop guda biyu, akwai inner loop, akwai kuma outer loop. So shi outer loop, bari in yi haka. Outer loop shine first for loop naka. First for loop naka. Kuma shi idan ya yi reading, read once until inner loop reads all. Wannan tactics ake, wannan kaman wannan tips nake bayarwa ta yadda za ka riƙe abun cikin sauƙi ba tare da ya baka damuwa ba. Sometimes ɗalibai sukan yi ƙorafi, musamman beginners a programming, cewa nested for loop na bada wahala. Yadda za ka karanta nested for loop shine kwamfuta zai karanta na saman sau ɗaya ne, sai ya shiga ciki, sai ya karanta na cikin duka, sai ya fito waje, sai ya karanta na wajen sau ɗaya kuma, sai ya shiga kowane karatun na waje guda ɗaya sai an karanta na ciki kaf. Haka kwamfuta yake. So abu na biyu kuma da za ka riƙe shine inner loop. Shi kuma inner loop ɗinka, inner loop reads all at each execution of a single outer loop. So bari in bar statement ɗin haka. Na san maybe it's not clear, amma dai na yi bayani na yi shi a practical za ku gane. Idan ka ce for int, bari tunda mun ce daga 1 zai fara, for int I equal to 1, I less than or equal to 5000. Ina so computer ya ɗauka min har 5000 ne. A nan kun ga ban sa number kamar yadda na yi a bidiyon satin da ya gabata ba. Dalili shine nan number dama ina so ba wai user bane zai shigar, komai ni na sa a ciki. Kawai kai naka kalli yadda computer zai ne. Shikenan, I less than or equal to, ko kuma bari mu yi abun ta yadda user shi zai shigar da number da yake so a yi sa. Misali bari mu sa to int number, sai mu ce cout enter number. So sai in ce cin number. So anan idan na zo sai in cire wannan 5000 ɗin, number da user ya shigar a nan computer zai tsaya. Sai in sa number, sai in ce I plus plus. Ban ma danna ba nake faɗa. So idan ka buɗe haka, idan ka buɗe kai haka ka shigo, wannan shine outer loop ɗinmu. Idan yanzu da ce zaka bar outer loop ɗin nan zallansa haka, bari in gwada barinsa ku kalla. Idan na ce cout sai in ce I, computer ya fitar mana da I. Bari ku kalla me computer zai yi. Idan na yi running na program ɗin nan, na masa wani saving haka. So computer ce enter number, in shigar da number. In na shigar da 40, bari in shigar da Ɗan ƙaramin number yadda za ku kalla, ba sai na scrolling ba. Bari shigar da 10. Kun ga kwamfuta ya fitar da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ya fitar da 10 ba tare da wani hayaniya ba. Abin da kwamfuta yake nan. To, a nan ina so in haɗa muku nested for loop ne kamar yadda na faɗa. So tun da nested for loop zan haɗa, zan sake kawo wani for loop kuma, sai in ce for int. Ba za ka ce i ba, kun san me yasa? Wannan cikin nan ya haɗa har da cikin nan. Therefore wannan i ɗin kamar sake sa shi a cikin, kamar kai ne kai creating variable, kamar yadda ba na ce int number ba, sai ka sake ce kuma int number. Kun ga kuskure na programming, saboda resolution ɗin scope ɗin nan, wannan scope ɗin ya haɗa har zuwa nan wajen. So anan sai dai yi amfani da wani variable, sai ka ce int misali j, int j, sai ka ce shi ma equal to 1, sai ka ce j less than or equal to number, shikenan, j plus plus. So idan ka buɗe ka zo nan wajen, sai ka ce cout, shikenan. Abin da za ka yi, cout ɗin, sai ka ɗan buɗe wannan haka. Muna so kwamfuta ya gwada mana yadda ya lissafin ne. Cout i times j. So cout i ɗinka, sai ka rubuta i a nan, sai ka shigo nan, mu ɗan sa less than ɗin mu kwalli biyu. Kwamfuta zai ɗauko maka value i a nan. In 1 ne, sai ya kawo 1 a nan. Sai nan kuma sai ya sa times. Bari mu yi kwamfuta yadda zai sa mana times, times, sai mu sa j, sai mu sa equal to ko, sai mu sa mene? I times j equal to, sai mu yi wa kwamfutan yanzu, sai mu ce i times j. Bari in yi bayani akan wannan. Sai mu sa end line saboda kwamfuta yana kawo sabon layi duk yanda kwamfuta a nan zai ɗauko i. Me i ɗinka? I ɗinka 1 ne. Kwamfuta sai kawo wannan, sai ya zo nan ya yi karo da wannan less than masu kallon nan gefen. Wayannan less than guda biyun, kun san shine abu da ya fita kenan, output. Da zaran ka sa quotation, duk abin da yake ci kwamfuta zai fitar da shi haka ne. So wannan x ɗin shine kwamfuta zai kawo mana as times. Sai ga wannan less than guda biyu, still abu ya sake fita kenan duka a layi ɗaya. Na gwada muku a videos namu na baya cewa ana iya yin haka. So j zai kwamfuta zai ɗauko j. Kun ga anan shi ma j 1 ne, equal to i times j. Sai kwamfuta ya ɗauko 1 times 1, amsan shi zai kawo nan 1 kenan. So kwamfuta zai gwada maka 1 times 1 equal to, sai yi lissafin anan, sai aje maka ansan 1 kenan. To kwamfuta sai zo ya taɓa bangon wannan while loop ɗin. Wannan shine bangon wannan while loop ɗin. Sai ya zo ya ƙara j. Yanzu j zai dawo nawa? J zai dawo 2. Kwamfuta sai ya ce to, shin j less than or equal to number, ƙasa yake ko daidai da number? Eh, ƙasa yake. Sai ya shigo cikin nan, sai ya sa i ɗinka, har yanzu i ɗinka na 1 tunda ba koma an ƙara i ba, times j kuma ya dawo 2. Kun ga ɗazu ya yi 1 times 1, yanzu fa 1 times 2. Haka zai yi ta yi har sai ya yi 1 times 5, har sai ya tafi 1 times 5000. Sai ya gama karanta inner loop ɗin, ya gama karanta wannan cikin nan kaf, sai ya dawo waje, sai ya yi ƙasa. Yana yin ƙasa sai ya karo da bangon wancan outer while loop ɗin, sai ya shigo, sai ya ce i plus plus, sai ya ƙara i. I sai dawo nawa? I sai dawo 2. Sai ya duba shin 2 ƙasa yake ko da number. In ya duba wannan condition ɗin gaskiya ne, sai ya shigo ciki. Yana shigowa, da rashin sa'a sai ya sake karo da for loop. Sai for loop ya ce eh, to ni ma ga nawa nan, sai ya kawo j, sai a fara 2 times 1, 2 times 2, har sai an yi 2 times number da user ya shigar. In 1 million ne ma sai an tafi can. Haka zai yi ta yi. Shi yasa na ce muku wannan turancin shine kawai wannan abin da nake nufin. A kowane karatun outer loop ɗaya, inner loop sai ya karanta nashi kaf, sai a zo a taɓa bangon na ƙarshe, sai ya je koma ya ƙara ɗaya a sama nan. In aka ƙara ɗaya, sai a sake shigowa a maimaita aikin da ɗazu aka yi. Haka za a yi ta yi, yadda kwamfuta yake karanta nested for loop kenan. So yanzu anan bari mu yi running mu kalla in reality. So yanzu anan farko enter a number, bari mu shigar da 5000. Ina son shigar da babban number ne, ku kalla yadda zamu wahala shi. Idan na shigar da 5000, in ka danna enter, kun gani kwamfuta na ta yi. Har yanzu ana 1, 1 times 400, 500, 600, 700, gashi da sauri sauri kafin na faɗa ma ya wuce. Kun ga ya tafi har 1300. Bari ku kalla a hankali, za mu tafi har sai ya tafi 5000. Idan ya je 5000 sai ya canza, sai i ɗinka, har yanzu i ɗinka kun gana 1. Wannan gefen da yake caccanzuwan shine inner loop ɗinmu. Inner loop shine mai 3000 yanzu, 3400, 500, gashi nan ya tafi 700 yanzu haka. Inner loop kenan. Outer loop kuma har yanzu na 1. Sai ya rirrina shi kaf tukuna, sai a zo a ƙara wannan da ɗaya. So yanzu bari ku kalla a hankali. Yawa, an kun gani ya dawo 2. Outer loop ya ƙaru, an koma farkon inner loop. Haka zai ta yi sai inner loop ya karanta kaf, ya gama nashi zikirin tukunna, sai outer loop sai ya yi nashi ɗaya. So shine.
To, idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana subscribe, sannan kuma babban abun ku yi liking na bidiyon nan, kuma na like. So kuma ku yi sharing.